Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Bismillahirrahmanirrahim. Ina zan gan shi? Kashi na 9. Hope sosai ta yi ta bawa kanta. Taxi ta samu ya dada ita gidan, sannan ta biya sa da 500 ɗin. Marwa ta gani tsaye gaban gidan yana zuba 'yan tarkace a gidan baya. Da azama ta shige gidan, sanin cewar tarkacen inna ne. Tsaye ta ga inna bakin ƙofa tana ƙoƙarin datsewa da kwaɗo. Ɗan ihu mai tattare da tashin hankali ta yi tana faɗin, "Inna, kar ki tafi ki bar ni." Sai sannan inna ta ankara da ita, sosai Batul ta bata tausayi sakamakon fita hayyacinta da ta yi ga ta yi. "Batula, kin dawo ashe," inna ta faɗi haɗe da zare makullin kwaɗon. Ƙarasawa gabanta Batul ta yi ta tsugunna. Cikin kuka ta ce, "Inna, dan Allah ki zauna da ni, ban san ina zan nufa ba. Mamuda ya sake ni, ko kuma in ce RMD ya sake ni, dan na san kin san komai." Ɗago ta inna ta yi tana kallon ta. "Batula, laifinki ne ai. Kwanaki ba yadda ban roƙe ki kar ki tafi ba. Kika yi kunnen uwar shegu kika ƙara gaba. Inda a ce kin tsaya da Rashid inda a ce kin tsaya da Rashid bai sake ki ba. A ranar ya so bayyana miki kansa ne, amma ke kika tafi nuna mai kanki." Sosai take kukan ta ce, "Na san na tafka babban kuskure, amma inna, ai bai kamata ya sake ni ba, ko don san da nake mai." Goge mata hawayen inna ta yi, "Ki daina kuka, Allah ya sa sakin ya fi alkhairi. Yanzu ki ɗau kayanki ki koma gidanku." Kai ta girgiza, "Inna, tsoro nake ji, ba zan iya komawa gida ba. Ki taimaka ki zauna da ni kafin wasu kwanaki sai na koma gida. In ya so mu je tare ki taya ni bawa baba da Hajjo haƙuri." Ajiyar zuciya inna ta sauke ta ce, "Kinga, ni ba garin nan nake ba. Jikana ne abokin Rashid shi ya kawo ni. Na zauna da ke na ɗan wasu lokuta, yanzu kuwa gida zan koma Zaria na ci gaba da sana'ata, shi yasa kika ga na dawo ɗaukan sauran tarkace na." Kyankyame inna ta yi tana roƙonta, "Don Allah ki je da ni Zaria, ko tallace zan miki, inna ki taimaka." Ƙarashe maganar ta yi cikin matsanancin kuka, ba ƙaramin tausayinta inna ta ji ba, ta ce mata ta ɗauko kayanta su tafi. Cikin rawar jiki Batul ta faɗa ɗaki ta warɓo jakar Ghana must go ta fito suka yi waje, Marwan suka shiga ya ja su zuwa tashar Kawo, suka shiga motar Zaria. Ƙauyen Marke, Jigawa State. Zaune Hajjo take a tsakar gidan su mai zagaye da kara masu kauri, riƙe take da rariya tana tankaɗar garin masara. Shigowa baba yana wa su Hassan nuni da inda za su ajiye buhun albasar da ke labce bisa bayansu. Ajiyewa suka yi haɗe da sauke numfashi. Zama baba ya yi bisa tabarma da ke shimfiɗe. Hajjo ta mai sannu haɗe da miƙewa bakin randa ɗibo mai ruwa. "Noma akwai daɗi, kaman kar mu koma Kaduna," Hussaini ya faɗi yana zama kan tabarmar. Hassan da ke tsaye ya ce, "Ni kam na matsi mu koma na ga Batula." Guntun tsaki Hussaini ya yi, "Batula ta manta mu, tunda ta yi aure bata kira ko sau ɗaya ba, gashi ita layinta ba a samu, na tabbata arziki ta yi ta shaye mu." Kwabba baba ya yi ya ce, "Ba na son gulma, ku tashi ku bani waje." Tsum suka miƙe suka fice, takaici ne ya kama Husaini, ya daɗe da lura duk cikinsu, baba ya fi son Batul, sau da dama ta yi laifi baya hukunta ta sai ko Hajjo ta mata duka, amma su abu kaɗan ya hau masu faɗa, shi yasa sam jininsu bai haɗu da ita ba, don kuwa baya son raini duk da ita ɗin yayarsa ce. Ruwan Hajjo ta miƙa mai ta zauna tana ya ƙara mai sannu. Ka sanar da Mamuda batun fasa tafiyar? A cewar Hajjo, wayar aljihunsa ya ciro yana faɗin, "Zuwa gobe dai zan kira sai, yanzu wayar ba caji." Numfasawa Hajjo ta yi ta ce, "Na yaba da hankalin yaron sosai, sai dai halin Batul nake tsoro. Allah ya sa tana kyautata mai." "Karki damu, insha Allahu lafiya suke, Allah ya sa." Ta faɗi, hira suka ci gaba da yi cikin kwanciyar hankali. Kaduna. Aiki sosai ya yi a ofis, bayan ya yi sallar isha ya nufi hanyar gida. Cikin shirin atamfa riga da siket ta yi. Fitowa ta yi daga ɗakinta da niyyar sauka ƙasa ta ji tashin zuciya. Da azama ta ruga toilet, wani mugun amai ya zo mata ta hau kwararawa. Dogon numfashi ta sauke, bayan ta gama ta wanke baki ta fito. Bakin miro ta nufa ta ƙara shafa fauda sannan ta sauko ƙasa. Mom ta iske zaune falo tana shan fruit. Kallon ta yi sannan ta zauna ta ce, "Mom, yaushe kika dawo?" Ta faɗi instead of of confusion tana ƙura mata idanu. Guntun tsaki Mom ta ja, bata tanka ta ba. Zama Mardiya ta yi tana tunanin tambayar da na yi mata can kuma ta ce, "Mom, har yanzu fa Prince bata dawo ba." Takaici ne ya kama ta, magana za ta yi ya shigo falon haɗe da sallama, jacket suit ɗinsa riƙe a hannu. Mardiya ce ta amsa fuska ɗauke da fara'a. Tana mai sannu da zuwa, miƙewa ta yi zuwa kicin ɗauko mai abin sha. Zama ya kan doguwar kujerar da Mom ke zaune, gaida ta yayi, ta amsa ciki-ciki, "Ina fatan baka je bibiyar matsiyaciyar yarinyar nan ba." Ta faɗa tana kallon sa, amsar ruwan da Mardiya ta miƙe mai yayi. Ta koma ta zauna, kai ya girgiza yana kallon Mom ya ce, "Na san ba kya ƙaunarta, please Mom, ki bar kiranta da matsiyaciya. He was once your daughter in law, but not anymore." Tashin hankali ne ya dirar mata, cike da kiɗima ta ce, "Ban gane ba, in-law as who?" Maida da dubansa ya yi bisa TV da ke kunne, ya ce, "Ex-wife detach. Ex-wife ɗita ce." Zaburewa Mom ta yi tsaye, cikin rawar jiki ta kwashe sa da gigitaccen marin da sai da Mardiya ta ƙwalla ihu tsabar firgita. "Abdulrashid, ni za ka raina wa hankali? Da izinin uban wa ka aure ta?" Cikin huci Mom ta yi magana, ransa ya ɓaci matuƙa, sai dai ba zai tsaya yi mata bayanin sanadin auren ba, duk da ba son Batul yake ba, ba zai faɗi masu halinta da dalilin zuwanta gidan nan ba. Murya mai ɗauke da ɓacin rai ya ce, "It doesn't matter, tunda na riga na sake ta." Miƙewa ya yi ya haura sama ba tare da ya tsaya jiran abin da za ta ce ba. Rai ɓace Mom ta zauna tana huci. Yaushen hakan ta faru ba ta da masaniya, lallai kuwa Rashid ya yi betraying soyayyar da take mai. Kallon Mardiya ta yi da ko a jikinta, sai ma remote da ke hannunta tana canza channel. "Wai ke wace irin dabba ce? Kina ji ya miki kishiya ba da sanin ki ba, amma ko a jikinki?" Mom ta faɗi cikin tsananin ɓacin rai. Ajiyar remote ɗin ta yi, ta dube ta sannan ta ce, "Mom, me kike so na yi? Ihu da hauka don kawai ya auri Prince? The first time da na gansu tare, na gane he truly loves her. Shi yasa ban taɓa interfering da duk care da yake nuna mata ba." Harara Mom ta kai mata ta ce, "Sai yau na gane ba kya son ɗana. Kin aure shi ne don kuɗinsa." Murmushi Mardiya ta yi, "Ko ɗaya wallahi. As for a good wife kuma mai son mijinta, dole na yi supporting abin da yake so, ko da a ce zai da Prince, I will support him." Haushi da takaici ne suka cika ta, miƙewa ta yi haɗe da wurga mata filo da ke gurin ta bar falon a fusace cikin rashin damuwa. Mardiya ta miƙe ta nufi kicin, fridge ta buɗe, ta ɗauko ice cream da ke leda, ta fito ta haura sama, a hankali ta tura ƙofar ɗakin ta shiga. Zaune yake kan gado, kansa dafa bisa hannunsa, zama ta yi kusa gare sa, haɗe da janye hannunsa, ɗagowa ya yi dubanta da idanunsa da suka sauya launi. "Sweetie, ka yi haƙuri," ta faɗi tana ɗumama mai gurin marin da ice. Shiru kaɗai ya yi, ya kwanto da kansa bisa kafaɗarta, hannunta ɗaya na shafar mai baya. Washe gari da ya tashi hankalinsa gaba ɗaya ya yi gurin Batul, ko breakfast bai ba, ya wuce gidan. Wayan ya gani ba ta gidan kuma babu jakar kayanta. Hankali tashe ya fito yana tunanin ko su baba sun iso ne, ta koma can gidan da sassafe. Da azama ya faɗa motan ya nufi gidan baba, nan ma ba su dawo ba. Wayarsa ya fiddo ya yi dialing number ɗin baba, bugu ɗaya ya ɗauka, a dadabce ya gaida sa. Baba ya amsa da fara'a, shiru ya yi, ya ma rasa me zai ce. Katse shirin baba ya yi da cewa, "Mamuda, ka ji mu shiru ko? Dawowar bata yiwu ba sai nan da sati 3 saboda aikin noma da ya riƙe ni." "Allah ya kai mu baba," ya faɗi cikin ƙoƙarin ɓoye damuwarsa. "Ya matar taka?" Baba ya tambaya. "Ƙalau take," ya amsa a gajarce. Sun jima suna waya da baba, daga bisani suka yi sallama. Iya kiɗima Rashid ya kai, tsoronsa ɗaya kar a ce ta gudu wani gidan. Lambar Daddy Malam ya hau trying kusan sau biyu busy, ana ukun ne ya ɗauka. Rashid ya ce, "Wai da wa kake waya ne kusan rabin awa?" Dariya ya ce, "Inna ce fa, ka san jiya ta koma Zaria." Guntun tsaki ya ja, "Me yasa inna ta koma da kanta? Na so a ce ni na maida ta Zaria da kaina. Kun fi kusa, sai ka kira ta kamata ya hanya. Tukunna dai, na zo gidan ban ga Batul ba." Dariya Daddy Malam ya ce, "Why do you care? Ta tafi gidansu kenan." Ɓata rai Rashid yayi ya ce, "Ba ta gidansu, so nake ka bincika min unguwar masu kuɗi ko Allah zai sa a ganta, sannan har Kad Poli ka je ka bincika min." Dariya sosai Daddy yake ɓaɓɓakawa, To kaɗai ya ce mai. Rashid ya katse wayan. Can Can gidan da take ya koma ya zauna na kusan awanni 5 babu alamunta. Bayan kwana 3, Zaria, abinci take gabanta ta matsar gefe tana sharar ƙwalla. Rashin nemanta ba ƙaramin ci mata zuciya yake ba. All her thought zai dawo gare ta, amma shiru, ko inuwarsa bata gani ba. Kuka sosai ta fashe da shi. Rashin zuwansa kaɗai ya nuna mata Boss RMD da Mahmudan ba su da good heart, kuma ba santa suke ba, ita ce kaɗai take wahalar da kanta. Share kwalla ta yi ta miƙe tana alwashin ya kace son shi a ranta tunda har bai zo ba. He is dead to her. Gwara kawai ta cire shi a ranta don samun nutsuwa. Ɗakin Inna ta shiga ta sanyo hijab ta fito gaban gidan inda Inna ke tuyar wainar. Ga mutane da dama zagaye da ita suna jiran a ba su. "Inna, kawo," ta faɗi tana amshe ludayin hannunta. Murmushi Inna ta sakar mata ganin yadda ta yi maganar ba tare da kuka ba. Tunda suka iso Zaria ba ta da aiki sai na kuka. Asali ma yau ce rana ta farko da ta fito taimakawa Inna. Saɓanin da sai dai ta zauna gidan famfo, gindin famfo tana kuka. Sakar mata Inna ta yi ta miƙe zuwa cikin gidan ɗauko miyar wainar. Zuciya ɗaya Batula ta dage da juya waina a tanda. Tuni masu miƙo kuɗi suka fara tana zuba musu. Wani matashi ne ya ƙaraso gurin yana faɗin, "Jikar mai waina, sako min na 100." Ba musu ta amsa mai haɗe da zuba mai. Murmushi Inna ta yi tana daga gefe tana zuba miyar. Mamaki sosai ta yi da Batula bata ji haushin sunan da yaron ya kira ta da shi ba. Saɓanin a da sai dai ta bisa da ashariyar an zubar mata da aji. Babu inda Rashid da Daɗi Malam ba su nufa ba, babu labarinta. Sosai hankalinsa ya tashi, duk wayar da suka yi da Inna bata taɓa ce mai Batul na tare da ita ba. Shi ma bai mata zancen ba, ya san ba yadda za a yi Batul ta je gidanta. Sosai ya wahala, ya gagara komawa gida. Handbag ɗinta da ke ajiye kan gado, Mardiya ta ɗauka, sanye take cikin doguwar abaya, ta yane kanta da babban mayafi. Gurin takalma ta nufa da niyyar sanya heel, sai kuma ta fasa sakamakon duk kumbura da kafafunta suka yi. Flat ta ɗauka ta sa, ta sauko a hankali ta yi waje gurin motarta, shiga ta yi ta ja ta fice daga gidan. Motar abbanta ta ga yayo kwanar unguwar. Mamaki sosai ta yi, sai dai ba za ta iya komawa gidan ba sakamakon appointment da take da shi da doctor a asibiti. Jiki ba laka motar ta danno cikin gidan. Parking yayi ya fito ya iske motar Abba fake daga gefe. Bai yi mamaki ba, tunanin Mardiya ya zo gani. Tusa kai yayi cikin falon har zai haura sama ya jiyo muryar Mom da Abban Mardiya daga can West Palo. Kamar zai wuce ya fasa, mamaki ne ya kama sa, ya san Hajiya Safara da Mom ba su rabuwa da kuskus, yau kuma me ya kawo mijinta gidan? Ƙarasawa ya bakin ƙofar ya tsaya sauraron su. "Alhaji, na sha gaya ma ka rabu da ni, dan ba auren ka zan yi ba, ya ma za a ce na auri mijin aminiyata? Ba zai yiwu ba." A cewar Mom, nisawa ya ce, "Amintakar ku ba hujja ba ce, gidanta daban naki daban." Murmushin da bai kai zuci ba ta saki, ta lura dai yana son ɓallo mata ruwa. "Ba fa zan aure ka ba," ta faɗi, magiya da roƙonta ya hauyi. Mom kuwa ta ƙule da shi don kuwa bai kai matsayin da za ta aure sa ba, ta fi ƙarfinsa. "Kai Alhaji, ka bar batun auren nan, akwai igiyoyin aure a kaina, ka sa kuma ba a aure, ka san kuma ba a aure akan aure." Kallon rashin fahimta ya yi mata ya ce, "Kina da aure ne? Yaushe kika sake aure bayan mutuwar baban Rashid?" A tare ya jero mata tambayan. Guntun tsaki ta ja cikin ƙagara da batunsa ta ce, "Akwai auren baban Rashid a kaina." Wani idanu yayi, "Ban gane ba. A aljanna ko a duniya? Na san mamaci baya dawowa." A fusace Mom ta miƙe tsaye, "Wai kai baka da fahimta ne? Na ce ma auren baban Rashid na rataye wuyana, kuma yana nan da ransa bai mutu ba." Cikin ƙaraji da ta ƙarashe maganar, "What?" Abban Mardiya da Rashid suka faɗi a tare cikin zare idanu. Ƙarasa shigowa falon Rashid yayi yana kallon Mom da ta sha jinin jikinta. Daskarewa Rashid yayi, tashin hankali da firgici shimfiɗa bisa fuskarsa. Shi kansa Alhaji Bello ware idanu yana sauraron ƙarin bayani. Kallon wulaƙanci ta mai sannan ta ce, "Alhaji, ka fita idanuna. Kaga a dalilin nacinka na furta abin da ba hakan ba ne. Tun da ka ki ganewa, gwara na ma baro baro. Ba na son ka, don Allah ka shafa min lafiya." Hular kansa ya hau gyara yana faɗin, "Allah ya baki haƙuri, kin ga tafiyata." Ficewa ya daga falon ba tare da ya jira cewarta ba. Ajiyar zuciya ta sauke ta maida dubanta ga Rashid da ita ma kallonta yake. "My boy, don't mind my word. Haushi ya ban yasa na furta hakan, babu wani aure a kaina." Cikin rashin gamsuwa da maganar ya ce, "Kin ce my dad is alive.
Kwantar da murya ta yi ta ce, "Baka ji na ce kawai faɗa nai ba? Believe me, your dad is dead." Bai ce uffan ba, ya fice falon ba tare da ya gamsu da abin da ta ce ba, tunda har ta furtan hakan akwai kamshin gaskiya ciki. Idan ma koran abban Mardiya take son yi, ai akwai other strengths da za ta yi using ba wannan ba. Mayar falon ya karasa, ya zauna yana tunanin wa zai tuntuɓa da batun yadda mutuwar babansa ta kasance. Kawu Habibu ne faɗo mai a rai, tabbas shi ɗaya zai iya fayyace mai ko babansa na da rai ko ya mutu. Duk a zuci yake zancen, dafe kai yayi, gaba ɗaya duniyar ta mai zafi. Bai gama nutsuwa ba da batan Batul ba, ga wata gagaruma mom ta janyo mai. Miƙewa da zama ya haura sama zuwa ɗakinsa. Freshen off ya shiga toilet yayi ya fito, ya shirya cikin ƙananan kaya, ya sauko ƙasa ya fice haraban gidan. Motarsa ya faɗa ya ja zuwa Home of Hospitality Katsina. Cikin sa'a ya iske kawu Habibu gida bai fita ba, gaisawa sosai suka yi. Daga nan ya zayyano mai zancen da ya ji mom ta faɗa. Jinjina kai kawu Habibu yayi ya ce, "Tabbas abin da ta faɗi, ta faɗi sa ne kawai don wata manufarta, amma kan babanka ya daɗe da rasuwa. Tun shi kuma bata sake aure ba." Ɗaurewa kan Rashid ya yi da kalaman kawu, ya kasa aminta da abin da suke faɗi, shi dai ya san akwai wani ɓoyayyar al'amari da jikinsa na faɗi mai babansa na raye tun da mam ta furta. Nisawa ya ce, "Kawu, me sanadin mutuwarsa? Kun yi mai jana'iza?" Girgiza kai yayi ya ce, "Ba na nan san da ya rasu, ina gane karatu lokacin. Bayan na dawo mamanka ke ce min ya jima da rasuwa. Na yi kukan rashinsa ba kaɗan ba, tsohonka akwai halin kirki da dattako. Allah ya ji ƙanshi." Rashid ya faɗi a sanyaye, sai dai a yadda ya lura da zancen kawu bai da masaniya akan mutuwar baba. Same story da mom ta basa shine wanda ya sani. Ba yadda ya iya, dole ya nuna wa kawu ya yarda da zancensa don ba zai iya mai musu ba. Sun dare suna hira, daga bisani ya mai sallama ya kamo hanyar dawowa Kaduna. Zaria. 8:26 p.m. Iya ƙarfinta ta sanya tana wanke shinkafa wainar gobe. Daga can gefe Inna ke zaune tana yankar alayyahu. "Ilimi akwai daɗi, inna. Inna, ni ma dai zan shiga islamiyyar daren nan." Batul ta faɗa tana sauraron karatun ɗalibai da ke tashi daga can islamiyyar da ke gaba da su. Inna ta ce, "Islamiyyar akwai karantarwa babu wasa sam, yaro kaɗai zan tura ya karɓo maki fam ki cike, gobe ki fara zuwa." Cikin jin daɗi ta ce, "Na gode sosai, inna." Yaro ya shigo haɗe da sallama, amsawa suka yi, ya ce, "Nafi'u mai shayi ke sallama da jikar mai waina, yana waje." "Kai yaro, koma ka ce ba ta fitowa." Inna ta faɗi tana zaro wa yaro ido, ta san za a rina sun ga 'yar kyakkyawa za su fara damunta da kwaɗo sallama. Dakatar da yaro Batul ta ce, "Ka ce mai gani nan." "To." Yaro ya amsa ya fice. Kallon inna ta ce, "Inna, ki yi haƙuri na je, kin san shi ɗan adam komin yadda yake ba abin wulaƙantawa ba ne, wannan abu ya faru a kaina, ba na so tarihi ya kuma maimaita kansa." Dariya inna ta yi ta ce, "Gaskiya ne, ki je amma kar ki daɗe." Hijabinta da ke laƙaye kan igiyar shanya ta ɗau ta sa ta fice wajen gidan. Tsaye ta iske shi hannunsa riƙe da baƙar leda, jikinsa sanye da koɗaɗɗiyar t-shirt da wando, daga ganin wankan ƙwarya a daka a yayi. "Ina wuni?" Ta faɗi haɗe da sunne kai ƙasa, ta san dama sai ya biyo ta. Ɗazu da ta je teburinsa siyan biredi sai wani kirki yake mata. "Lafiya ƙalau ‘yan mata," ya amsa. "Sunana Fatima." Ta ce, ya ce, "Ki yi haƙuri na kira ki da ‘yan mata, ga ki da babban suna." Murmushi ta ce, "Ba komai, ya kasuwa?" "Alhamdulillah," ya amsa mata. Shiru ne ya biyo baya, sai can kuma ya ce, "Fatima, tunda na ganki na ji son ki a raina, dan Allah ki bani dama na nuna miki tawa salon soyayya." Murmushin da ya fi kuka ciwo ta yi, tuni ta cire so a ranta, shi kuma gashi ya zo da kukan bararsa. Ɗago da kai ta yi ta dube sa, "Nafi'u, ba laifi, duk da ba son shi take ba, tana iya aurensa, yana da kirki, hankalinta zai fi kwanciya da shi." Nisawa ta yi ta ce, "Na gode sosai da soyayyarka, Allah ya sa hakan ya fi alheri." Daɗi sosai ya ji, ya miƙa mata ledar hannunsa, kin amsa ta ya ce, "Ki karɓa, biredi ce na taho miki da shi." "A'a wallahi na ka bar shi. So kake na cinye ma jarinka?" Dariya yayi, ba yadda bai bata karɓa ta ƙi amsa. Hira kaɗan suka ɗan taɓa, ta mai sallama ta koma gida. Tuni inna ta shige ɗaki, zama ta yi tsakar gidan tana tunanin baba da hajjanta. Kiransu take son yi, sai dai wayar ma bata san a wace duniya ta yar ba.
Tsabar rawan jikin zuwan neman RMD. Ba mamaki ranar da ta yi gudun nan inna ta biyo ta wayar ta faɗi daga hannunta. Washe gari cikin mawuyacin hali Rashid ya kasance, duk ya susuce, bini-bini ya koma gidan can ko zai ga Batul, amma wayan ta ɓangaren mom kuwa bai kuma tunkarar ta da zancen ba. A gajiya likis ya dawo gidan. Ɗakin sa ya nufa, ya iske Mardiya na ƙoƙarin shimfiɗa bedsheet. Saurin riƙonsa ta yi ganin yana ƙoƙarin faɗuwa. "Sweetie, are you alright?" Ta faɗi tana ƙoƙarin zaunar da shi kan sofa. "I'm not," ya faɗi cikin murya kamar zai kuka. Zama suka yi a tare, ta ce, "Please, ka gaya min matsalar ka na taimake ka. I hate seeing you like this." Ajiyar zuciya ya sauke yana mai lumshe ido, murya ƙasa ƙasa ya ce, "Dear, ki gaya min gaskiya, me ke tsakanin abbanki da mom?" Gabanta ne ya faɗi jin tambayar bambara kwai. "Babu komai," ta faɗi. Gyara zama ya yi, ya zayyane mata komai da ya ji suna faɗi. Mamaki sosai ya kama ta, wai abbanta da mom so disgusting ma, yaushe ma ummanta za ta yadda hakan ta faru? "Sweetie, kana ganin akwai kamshin gaskiya babanka is alive?" Ya ce, "I'm sure he is alive, babu dai wanda zai gaya min gaskiya." Ajiyar zuciya ta sauke ta ce, "I have an idea." Kallonta ya yi, gabanta na faɗuwa, tana tsoron faɗi mai AC way da zai gano gaskiya, sai dai a yanda yake ba za ta iya jure ganinsa cikin baƙin ciki ba, dole ta faɗi dabarar da ke ranta, amma ta san hakan na iya barazanar da aurenta. To masu sauraro, a nan za mu dakata, sai ku jira mu a zuwan shiri na gaba. Kada dai ku manta da danna liking, comment tare da yin sharing.
Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da telefon Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.